Masha Allah, kayan ɗakin amare sun bayyana na auren zawarawan Kano. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya gwangwaje matan da zai aurar a Kano nan da kwanaki kaɗan da zafafan kayan ɗaki. Wato dai Abba Gida Gida ya zama gatan 'yan mata da zawarawa a jihar Kano, musamman ma matan talakawa, waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin yi musu kayan ɗaki idan za su yi aure. Abba Gida Gida dai ya ware wasu maƙudan kuɗi akan wannan aiki na auren zawarawa da 'yan mata a jihar Kano. Kuɗin da yawansu ya kai kimanin naira miliyan 854, wato dai kusan naira biliyan 1. Kuma dukkan wannan kuɗi zai ƙare ne akan wannan aiki na auren zawarawa da 'yan mata a jihar ta Kano. Tun dai a ranar 23 ga watan Agusta wanda ya gabata, a wata ranar Laraba, Abba Gida Gida ya zartar da wannan hukunci na cewa za a fitar da waɗannan kuɗaɗe kuma za a yi amfani da su ne wajen wannan aiki na auren zawarawa da 'yan mata. Abban kuma ya sake wallafa wannan maganar akan shafinsa na Twitter a ranar Alhamis 24 ga watan na Agusta. Ita ma dai Majalisar Zattaswa ta Jihar Kano ta amince da wannan aiki 100%, inda za a fara aurar da kaso na farko na matan, waɗanda adadinsu ya kai mata 1,020, waɗanda ba wai dukkansu ne zawarawa ba, har da 'yan mata a ciki. Kwamandan Hukumar Hisba na Jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya faɗa cewa a yanzu haka ana nan ana ci gaba da shirye-shirye na wannan gagarumin aiki na auren zawarawa da 'yan mata, waɗanda adadinsu ya kai mata 1,020. Kuma wannan ma kaso na farko kenan kafin sauran aurarrakin da za a ɗaura a nan gaba. Sheikh Daurawa ya ce, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tanadi wannan al'amari ne saboda taimakawa matan, musamman iyaye waɗanda ba su da halin siya wa 'ya'yansu kayan ɗaki idan za su yi masa aure. Musamman idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a wannan lokacin na ƙuncin rayuwa da talauci da yunwa da ake fama da ita. Wannan ne ya sa Abba Gida Gida ya yanke shawarar taimakawa wasu daga cikin matan jihar Kano domin rage musu raɗaɗi. To kasancewar jihar Kano tana da ƙananan hukumomi guda 44, don haka kuma daga kowace ƙaramar hukuma da take a Kano za a zaɓo mata guda 20 waɗanda za su mori wannan al'amari na auren zawarawa ko 'yan mata. Sannan kuma daga bisani za a ƙara zaɓo wasu matan guda 120 domin su ma su amfana daga auren da gwamnatin za ta yi. To yanzu dai al'amari ya fara kankama, domin kuwa har an kammala kayan ɗakin waɗannan mata, sai ɗan abin da ba a rasa ba, inda Sheikh Daurawa ya je har gurin da ake haɗa kayan ɗakin ya gane wa idanunsa, sannan kuma ya ƙarin bayani akan yadda lamarin zai kasance.
Yau ga mu a can ciki.
Wannan shine kayan ɓangaren ko?
Eh, shi ne.
Kayan lale.
Na 'yan lale. Wannan me shine na bayan irin wanda aka ce a sa?
Na gefen nan guda biyu.
Kula ya salam.
Bismillah.
Bai taɓa ba.
Eh.
Saboda yanzu wannan yana durowa a
Ƙarfi ne da yanke shi.
Kusa da malam kar a zo ta.
Wannan dama na
Shi ne dai na bayan nan.
shine wannan wanda ya kamata a sa?
Eh, shi ne.
Shi ma dai wato ga matsalar da sai ya gyara ga
Shi kaga shi fashewa yake yi wannan. Matsalarsa kuma kaga
Ina ji ko garin ɗaukowa ne suka fasa
sai ya gyara shi.
eh,
zai gyara.
Wannan sili ne.
wannan silin ne.
Sai ya gyara shi.
Wannan silin ne gaskiya.
Wannan shi ne.
Eh, sai an cire wannan.
Wannan sai ya cire shi to.
To shi kenan.
Yana ina ne?
Wannan shi kalan
Yana kira wannan miro ne.
miro ne. Eh.
Sai cewa suka yi ruwan haɗa shi za su yi gaba ɗaya. Sai a tafi da shi ba sassaka aka yi ba.
Eh. Eh.
In aka yanko gilas yanzu asara.
Duka sai ya karɓa.
Irin su dinga kula da malam kawai
Eh, ina kula don haka nake.
Mm.
Kuma ta can wajen tsaya tana nan. Don kayan namu
So wannan shine gaskiya sai an caccanza wannan.
sai an To shi kenan.
Wannan bai ba gaskiya. Wannan.
Su ne masu lalacewa.
Kun ga nakun da kuka sa wancan standard ne.
Shi ne standard.
Gaskiya.
Wannan kuma sai an cire shi, ba da shi muka yi ittifaki ba wannan.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ai shine da an ɗauka ba za a yi nisa ba zai
Eh.
Gashi ma can ma.
fashe ko ya karye ko ya lalace.
Ga can ma.
Gaskiya ne.
To ka gani duk wannan sai an cire shi. Ah?
Sai an kula.
Eh, sai an kula.
Malam yanzu tana da Biyu ta nan wajen. Ba shi da kyau na malam, fito nan wajen.
Ina yake ne wakilin su bana?
Na wakilin na yi masa waya ya turo min wakilin nasa.
Ai shi ne.
Ina suke sauran?
Eh, ga wasu gadaje ne.
Ok, nan shine duk gaba ɗaya na.
Suna yana jan haccan ba.
Ai wannan abin da zan
Ok, har can, mu je can ɗin.
ba ka san
Gyaran matsalar gida uku ke.
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah.
Nan da su ne ko? Eh, eh, duk iri ɗaya ne.
Nasu dai sun ɗan fi kyau ne.
To, bismillah rahmanir rahim.
Wa alaikum alhamdulillah.
Sanu. Bismillah rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi ashabi ajma'in. Nan shine ɓangaren yan lale wanda aka ba su aikin wannan hidima da za a yi ta auren gata wanda mai girma gwamna ya ɗauki nauyi. Kuma dama muna zagayawa ne duk mu ga yadda ake gudanar da ayyukan. Idan akwai gyara ko akwai wani abu da dama ga kwamitin mun yi na waɗannan su da 'yan gandu da su 'yan lale da sauran kamfaninnikan duka su haɗu, wanda suka ga yayi kuskure ko bai yi abin da aka ce ba ko ya zo da wani abu, a taru a gyara masa ga abin da aka yi ittifaki. Kuma kun san in aka yi aiki aka ji daɗi, mutum ya tsaya kula da aikinsa, kun ga aka tashi gaba za a iya cewa wane yayi mai kyau, a ba a ƙara masa. Wanda kuma bai yi abin da ya kamata ba, na farko za mu ƙwace aikinmu, na biyu kuma an tashi bayarwa a gaba to ba za mu sake sa shi a ciki ba. Kun ga maimakon ya ta samu da yawa, ya yi ci dare ɗaya ƙoshin, me ake kira kumburin ciki. Maimakon a ci gaba da amfana yana ƙaruwa. Yanzu ku duba matasan nan duk da kuka ba sana'o'i da aikin yi. Kuma abin da mai girma gwamna yake so ga ko ina ana sana'a ana aikin yi. To da Allah a tsaya a tabbatar da inganci da kwalitin abin da aka bayar. So wannan bayan gaskiya sai an gyara shi, shine bai yi ba a sa irin wanda kala kuka ce za a sa a baya?
Butterfly.
Kwatafly shine aka ce za a sa a baya, ba silin ba. Duk wanda ya san ya sa silin a baya to ya cire. A ƙoƙari a gyara domin an kusa yin abin, kuma ba za mu karɓi duk wanda bai cika sharaɗin da muka bashi ba. Ba muna fata da Allah tsaya a kula da aiki, a aiki mai kyau don a yaba, jama'a su yaba, kuma mai girma gwamna da ya ba da aikin yawa mu ma mu yaba. Sannan kuma gaba za mu ba da award cewa wannan yayi mai kyau an ba shi award, wanda bai mai kyau ba to kaga a gaba ya ƙwari kansa. Eh, to muna fata Allah ya sa albarka.